Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Wasu daga cikin ma'aikatan Hisba a ƙaramar hukumar Dala suna neman cewar mahukunta su taimaka musu domin a bibiya ina haƙƙoƙinsu suka maƙale na batun alawus alawus a ƙaramar hukumar Dala.
Wanda ya riƙe mana wannan alawus ɗin shine Kwamanda Umar Bala Muhammad.
Yanzu haka dai a iya cewar an ƙara kwatawa, domin kuwa 'yan fashin daji sun ƙara ƙone wasu gonaki a jihar Zamfara.
Akwai irin masara, akwai dawa, akwai wake, akwai kaɗa.
Wata kotu a nan jihar Kano ta ɗage sauraron wata shari'a da ake zargin wani matashi da ya hallaka wani bawan Allah.
Wanda kusan duk shaidun ba wanda ya iya tabbatarwa da kotu cewa ya ga wuƙar.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshe a cikin shirin Duniyar Farkara. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar muku da shi. Idan shirin namu ya faro ne da batun yadda shugaban Najeriya Malam Ahmad Bola Tinubu ya tura wata tawaga mai ƙarfin gaske zuwa ƙasar Chadi bayan shugaban Chadin ya yi barazanar janye dakarun ƙasarsa daga rundunar haɗaka ta yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. Shugaba Debi ya yi barazanar janye sojojin ƙasarsa ne bayan da mayaƙa da ake zargin na ƙungiyar Boko Haram ne suka kashe dakarun ƙasarsa su mutum 40 a tsibirin Barkaram da ke yankin tafkin Chadi. Saboda wannan barazana ne shugaban Najeriya ya tura tawagar ƙarƙashin jagorancin mai bashi shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, domin tattara batun haɗin kai da kuma samar da tsaro a yankin. Yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, Malam Nuhu Ribadu cewa yake.
Mun je mun kai sako ne daga shugaban mu, shugaba Bola Ahmad Tinubu. Ya ba mu takarda, ya ce da ni da Chief of Defense Staff da kuma CDI namu da dai sauran wasu mu kai gaisuwansa zuwa wajen President na Chadi, kuma mu jajanta masa irin rashin da aka yi a kasan Chadi. Sojoji da yawa sun rasa ran.
Harin da 'yan Boko Haram suka kai.
An kashe sojojinsu ba kaɗan ba. Akan cewa muna tare da su, muna duk abin da ya faru da Chadi ya faru yana shafan Najeriya. Abin da tun ɗaya muke, kuma wannan faɗan da yaƙin da muke muna tare, a fitinan ɗin duka muna ciki, muna tare.
Yayin da yake tabbatar da batun yanda 'yan Boko Haram da suke jin wuta suna komawa ƙasar Chadin, Malam Nuhu Ribadu ya tabbatar da cewar za su ƙara himma domin kawar da dukkan wasu matsaloli da suke faruwa a yankin arewa maso gabas da kuma ƙulla alaƙa tsakanin Najeriya da Chadi.
Mun yi magana masu ma'ana ƙwarai, mun zanna awa 2, 3, kuma abubuwan da muka karɓa mun dawo za mu zanna da shi mai gidanmu shugaba President Bola Ahmed Tinubu, za a duba, amma abun bai kai har lokacin da a cewa zai janye ba. Idan Allah ana gyara, za a gyara, kuma za a koma a yi aiki tare. Wannan masifan ba wani abu ne na fushi ba ne, shi ba zai yi ba, kuma da yadda Allah mu ma ba mu yi ba. Za mu ƙara gyarawa, za mu yi aiki tare, za mu yi yaƙi tare. Don an yi aiki ƙwarai a Najeriya a yi wannan watannin da suka wuce, an yi yaƙi da su sosai, kuma sun gudu da yawa. Da yawa sun gudu sun shiga Nijar, da yawa sun fita sun kai sun je Chadi da saura. Can ɗin kuma to yanzu da yadda na gani akan kuma an juya akan su. Mu ma wa Najeriya muna shiri, ba za mu yadda ba, abun ba yi ba, da yaddan Allah ba za mu bari ba. Ana aiki alhamdulillah. Wannan gwamnati wajen kusan shekara ɗaya ne da watanni 7 zuwa 8. Abubuwan da muka samu, wani lokaci wasu wurare an kai shekara 15 ana cikin wannan fitina na Boko Haram ɗin da ISWAP da Ansaru da yan bandits da terror da waye-waye, abubuwa da yawa. To an yi aiki shekara ɗaya da watanni yanzu, kuma alhamdulillah akwai alama akan cewa ana samu sauƙi. Baran ce maka mun ya kare ba, ana cikin aiki. Najeriya su ba mu time, da yaddan Allah za mu canja namu.
Cikin tawagar da aka ziyarci wannan ƙasa ta Chadi akwai babban hafsan sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, wanda shi ma yake cikin tawagar, ya ce ƙudurin sojojin ƙasar nan biyu za su tabbatar da nasarar yaƙi da 'yan ta'adda. To a yayin da shugaban ƙasa ya tura wakilai zuwa ƙasar Chadi akan matsalar tsaro, to sai gashi an ƙara kwata irin abin da ya faru a garin Birnin Gwari na jihar Kaduna, yadda 'yan bindiga suka ƙone gonakin manoma.
Batun da halin yanzu wasu manoma a jihar Zamfara a garin Maru suka ce 'yan bindiga yanzu sun ƙone gonakinsu yayin da suka sace mata guda bakwai. Wannan al'amari dai ya yi matuƙar ɗaga hankalin al'ummar yankin, wanda suke buƙatar a ce mahukunta su dinga sara suna duban bakin gatari. Da yawa an kassara rayuwar manoma a jihar Zamfara da ma jihar Sokoto da Kebbi.
Eh, sun samu gonaki wuta tun da an kashe wuta jiya kusan 12 na dare ana kashe wuta. Gonakin manoma su masu asara, shi ne aka zo aka taru dai aka kashe wutar. Akwai irin masara, akwai dawa, akwai wake, akwai kaɗa, duk dai irin su da gyaɗa duk akwai.
To ko yaya lamarin ya shafi rayuwarku bayan kai wannan hare-hare?
To rayuwar mu kan duk aka ƙone su ran kai ai muna cikin kunci da wahala, yan hakurin muna waɗannan abubuwa irin in ba kai farmaki ba a je a kashe, akwai matsala ran kai daɗe.
To su ma dai mutanen garin Wanke sun bayyana cewa abun babu daɗi, 'yan bindiga sun la'anta su kuma wanda hakan ya jefa su cikin mummunan rayuwa.
Karkaru gonaki wallahi wajajen ƙwaramin gonga. To kaga kamar akwai dawa, akwai waken suya, akwai waken Hausa, kuma duk gonaki ne masu rai wallahi, amma dai wuta tana ci wallahi, mutanen gari sun kai an gaya na kusa da wuri an kace an ka fara kashe ta dai har swahi.
To kowane lokaci 'yan ta'addan suka ɗauka domin ƙona gonakin naku?
To kamar dai yana ganin gab da la'asar ne, dan ba ta ruru ba an ha gani saboda hasken rana, sai da daddare irin da magaraba an haga haƙin na tashi, ko da aka da saman duci wuta ta yi nisa. Ai mutum ma har bai sani sai ya ce gona ce asko ta bushe ta kayayi. Sai mutum ya ce asko bala'in da asko sai kalmar shara kawai. Sun yi garkuwa da mutane jiya da nan wajen maruɗin, sun ɗauki mutum bakwai. Bayan sun sa wutan nan da daddare ana ganin wutan nan, wasu na kusa ga wuta ana kashin ta kawai, ƙarfe 10 sai muka ji harbin bindiga. Ko da muka ji harbin bindiga zuwa ƙarfe 12:40 har sun ɗauki mutum bakwai sun wuce da shi daji. Mace biyar ce, namiji biyu. Ba rasa rai gaskiya, ba rasa rai, ba rauni. Wallahi yana kawo mana, zai ƙara kawo mana kamar yunwa da muka, saboda kaga can muka kuri an yi noman in ta da karkara mai kyau kuma suna sa wuta. Saboda in sun ka sa wuta kamar sun ɗauki hankalin mutane, kuma da daddare sai su mana ga bala'in.
To sai dai ko da shirin Duniya Rumfar Kara ya yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, haƙar mu ta gaza cimma ruwa, haka su ma wakilai da ke gwamnatin jihar Zamfaran mun kasa samun sa kan wannan batu. Amma da zarar sun magantu, insha Allahu za ku ji mu da su. Masu iya magana sun ce duk abin da yake ɓoye wata rana zai fito fili al'umma su gan shi. Yanzu haka hukumar tsaron Civil Defense reshen jihar Jigawa, wadda take tsaron rayuka da dukiyar al'umma, ta samu nasarar cafke wasu mutane guda uku waɗanda ake zargi da ɓarnatar da wayar kebul na transformer. Kakakin hukumar tsaron Civil Defense reshen jihar Jigawa, Badaruddin Tijjani, ne ya bayyana hakan. Hawa Umar Tela tana da ci gaban wannan labari.
Mutanen da ake zargi sun haɗa da Isa Sani mai shekaru 28, Lawan Umar ɗan shekara 27 da kuma Mudassir Idi mai shekaru 21. Dukkaninsu mazauna garin Kiyako, ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta jihar. Tun a ranar Juma'a da ta gabata ne da misalin ƙarfe 3:30 na yamma, hukumar ta samu rahoto daga wani bawan Allah mai suna Sabi Muhammad, inda ya shaidawa jami'an su cewa ya taho daga Babaldo ne don shigar da ƙorafi kan wasu mutane da ya gansu suna yankar wayar taransifoma. Badaruddin Tijjani ya ƙara da cewa bayan karɓar ƙorafin ne jami'an su suka tafi garin Babaldo, inda suka cafko wanda ake zargin. Sai dai ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin, Mudassir Idi, ya shaidawa jami'an Civil Defense cewa ya siyi wayar akan kuɗi naira 40,000 a wajen Isa Sani. Ya kuma ƙara da cewa yana gudanar da sana'ar siyan kayan gwangwan. Kayan transformer da aka ɓarnata sun kai naira 385,000, inda babban kwamandan hukumar Muhammad Danjuma ya bayar da umarnin gudanar da bincike kafin a gurfanar da su a gaban kotu don su fuskanci hukunci.
Hukumar mu ta yi nasarar cafke wasu mutane guda uku wanda aka same su da ɓarnatar da ababen more rayuwa na gwamnati a inda suka je satar a kebul ɗin transformer, suna yankar wayar transformer. Daga jin wannan labari daga bakin wannan bawan Allah, jami'an namu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka tashi suka tafi can Babaldo suka samu wa'annan bayan Allah suka cafko su. A yayin da muke bincike, ɗaya daga cikinsu wato Mudassir Idi ya shaida wa jami'an namu cewa ya sayi wannan waya ne akan kuɗi naira 40,000 a gurin Isa Sani. Daga bisani aka ƙara tambayar shi mene sana'arsa, sai yake faɗa shi ɗan gwangwan ne, yana siya da siyarwa na kayan gwangwan. Wannan waya ta transformer an yi ƙiyasi ta kai kimanin naira 385,000 a yayin da suka lalata ta suka ɓarnatar da ita. Babban kwamanda wato kwamandan Muhammad Danjuma ya ba da umarnin kammala bincike domin a gurfanar da waɗannan ɓata gari domin girbar abin da suka shuka, sannan kuma yana gargaɗi ga mutanen gari Akan duk wanda aka ƙara kama shi da irin wannan ɗabi'a ko makamanciyar wannan ɗabi'a, zai fuskanci fushin hukuma, kuma fushi mai tsanani. Duk waɗanda aka sake samun su da irin waɗannan abubuwa, to babu ɗaga ƙafa, ba sani ba sabo, hukunci mai tsanani za a ɗauka a kansu.
A ƙarshe hukumar ta gargaɗi jama'a kan kaucewa irin wannan aika-aika, domin duk wanda aka sake kamawa za a ɗauki hukunci mai tsanani a kansa.
To Hauwa, Hausawa suka ce duk wanda ya yi wa dutse ƙaho, to la shakka fa zai gane ranar tsaga. Allah ya shirya. Yanzu haka wata turka-turka ce ta kunno kai zuwa ga ofishin Hisba na ƙaramar hukumar Dala, wanda jami'an hukumar Hisban da ke aiki a wannan ƙaramar hukuma ta Dala suka shigo cikin shirin namu bayan da suka kai ƙorafe-ƙorafensu zuwa ga sashin Advisory Committee na hukumar Hisba da ke ƙaramar hukumar Dala don sanar da halin da suke ci akan batun riƙe musu alawus alawus har na tsawon watanni sama da 10. Wayannan dakarun Hisba masu umarni da aikin alkhairi da hani da mummunan aiki da kuma hana baɗala da aikata shaye-shaye sun tabbatar da cewar tun lokacin da suka fara karɓar alawus alawus ɗin nasu a hannun kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Dala, rimi-rimi yana basu a kan lokaci, wani tudu wani gangare, sai gashi an tsaya an daina basu wannan alawus. Dalilin hakan ne ya sanya suka garzaya wancan kwamiti domin su sanar da halin da suke ciki. Wala Allah shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya taimaka musu ya bibi wannan batu. Ga da yadda suka fara shaidawa shirin Duniya Rumfar Kara bayan sun kammala tattaunawa da wancan kwamiti.
Hakikanin gaskiya, abin da yake tafe da mu a wannan shine ƙorafinmu bisa riƙe mana alawus da aka yi na tsawon wata 10 da aka yi a ƙaramar hukumar Dala, mu 'yan Hisba, mu mutum 46. A riƙe mana wannan alawus ɗin ne tun daga watan Januwari har zuwa wannan watan 10 da muke ciki. Wanda ya riƙe mana wannan alawus ɗin shine Kwamanda Umar Bala Muhammad, wanda ya zo ne a watan 9. Watan 9 shi ya biya mu da hannunsa, na 10 ma shi ya biya mu da hannunsa, na 11 ma shi ya biya mu da hannunsa, na 12 ma shi ya biya mu da hannunsa. Sai kuma ya dakatar da mu a wannan gaba, ya ƙi biyan mu alawus ɗinmu, kuma alhali muna yin aiki. Wannan shine ƙorafinmu. A mu ba a dakatar da mu ba, muna yin aiki. Don ko wannan satin ma na yi reporting a ofis, na je na yi aiki na na Hisba, kuma ban taɓa fashi ba daga tsawon wata 10 nan zuwa yau. Kuwa ɗan albarka kenan, mai girma Dr. Aminu Lawan Malam Aminu Ibrahim Daurawa, mai adalci kenan. Muna roƙonsa, muna roƙon mai girma a sahun farko Injiniya Abba Kabir Yusuf, jagoran talakawa kenan, mai son al'umma, mai kishin al'umma, da ya shigo ƙaramar hukumar Dala ka mana ɗauki dangane da haka.
Kuma abin da zan faɗa cewa da baki yake cewa ya kore mu, amma ID card ɗinmu ina nan, uniform ɗinmu ina nan, kuma muna iya zuwa aiki, mu je inda muke so da shi mu dawo. Eh, cewa yake da baki ya dakatar da mu. Mun san da wannan kuma shi ma ya sani, amma duk da haka i kunnen uwar shegu ice ya dakatar da mu. Muna kira da babban kwamanda janar cewa da Allah dan Annabi a duba mu, a duba 'yan ƙaramar hukumar Dala da akwai mata masu rauni, iyayen marayu, a taimaka musu a dawo da su bakin aikinsu.
Aƙalla kun kai ku mutum nawa?
Aƙalla za mu kai mu wajen 40, kuma ya dawo da wajen mutum 10 sun ci gaba da aikinsu, mu kuma ya wofantar da mu. Sannan kuma banda wannan kuma akwai waɗanda kuma aka ike ciccire 3,000, 2,000 a cikin allowance ɗinsu duk wata, sun san da haka. 'Yan ƙaramar hukuma ne, in ana musu a zo a yi bincike a gani, suna nan sun fi mutum 100.
Sai dai ba iya wannan mutane ne suke kokawa ba, har da ma wasu mata da suka wakilta waɗannan bayan Allah da su magana a madadinsu, kuma suka ce suna roƙon gwamnatin jihar Kano da kuma uwa uba shi kwamandan Hisba da a tausaya musu, suna cikin wani hali, ga tsananin rayuwa, ga babu ta yi wa al'umma katutu a ka, gashi kuma wannan ɗan alawus yana taimaka musu wajen siyan garin kwaki, wani lokacin idan ta daɗi a iya yin ɗan miya mai ɗan galmi-galmi, yaransu su ɗan lasa ba tare da samun wata damuwa a gare su ba. Suke roƙon gwamnati da ta yi wa Allah da Annabi ta kawo ɗauki. Sai dai ko da na tuntuɓi kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Dala, Malam Umar Bala, ya shaida mun cewa shi dai ba shi da masaniya akan wannan batu, amma ya buƙace mu da mu ziyarci ofishinsa a gobe idan Allah ya kai mu domin jin ba'asi da kuma fayyace gaskiya akan zargin da ake wa kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Dala da cin kuɗaɗen alawus na ma'aikatan Hizba da ke ƙaramar hukumar Dalan. Insha Allahu za mu yi kafa da kafa domin zuwa wannan hukuma don ganin a ina aka yi kitso da kwarkwata kuma a ina gizon ya yi saƙa.
Masu sauraro, kada dai ku sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara kuke sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu, kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya? Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci, kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke filot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
To, barkanmu da dawowa. Idan shirin namu ya leƙa zuwa ga babbar kotun jihar Kano mai lamba 2 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Yusuf Ubale Muhammad ta sanya ranar 3 ga watan 2 na shekarar 2025 domin ci gaba da shari'ar da ake zargin wani matashi mai suna Ma'azzam Ɗanladi da laifin aikata kisan kai. Ana dai zargin Ma'azzam da kisan Aliyu Suleiman don a ranar 17 ga watan 6 na shekarar 2024 a garin Tamburawa da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, lokacin da wani rashin fahimta ya shiga a tsakaninsu, wanda kuma ya aikata masa hakan. Mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Safiya Yahaya Yalwati, ta gabatar da shaidu guda biyu a gaban kotun. Lauyan wanda ake ƙara, Barista Umar Usman Ɗanbaito, ya yi wa shaidun tambayoyi kan shaidar da suka bayar. Bayan kammala zaman kotun, shirin Duniya Rumfar Kara ya yi ƙoƙarin jin ta bakin masu ƙara, Barista Safiya Yahaya Yalwati, amma bata ce komai a kai ba. Sai dai Barista Shazali M. Ashir ya yi ƙarin haske da cewar.
Eh, akwai ɗan saɓani da ya faru tsakaninsu, wanda bayan an yi sun samu saɓanin, daga bisani kuma shi wanda ake tuhuma ma ya bar gurin gaba ɗaya. Eh, abinda sun kawo shaidu da suke zargin har guda uku da suke zargin cewa shi wanda yake kare kansa, Ma'azzamu Ɗanladi, shi ne wanda ya soka wa ainihin shi marigayi Aliyu Suleiman wuƙa mai kaifi, wanda kusan duk shaidun ba wanda ya iya tabbatarwa da kotu cewa ya ga wuƙar ko ya ga lokacin da aka soka wuƙar a sakamakon tambayoyin da aka yi masa. Inda shaida na ƙarshe ma abin da yake faɗa cewa kafin jinin ya fara zuba shi ne wanda ya fizgi hannun shi mamacin, wanda a sakamakon fizga hannun nasa jini ya fara zuba ya faɗi ƙasa, sannan da kansa ya ba da shaida a gaban kotu cewa ya mare shi har sau uku.
Tuni kotun ta sanya ranar 3 ga watan 2 na shekarar 2025 domin ci gaba da shari'ar. Allah ya kai mu wannan rana.
Masu yi magana sun ce yaba kyauta tukwici, kuma duk abin da mutum yake aikatawa na khairan zai girbe shi, yayin da kuma na sharrin shi ma aka ce zai girba. Amma a nan aikin alkhairin ne a iya cewar aka girba, domin kuwa tuni ƙungiyar matasa ta ƙasa suka himmatu wajen tabbatar da cewar sun karrama shugaban ma'aikata na hukumar shige da fice ta ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Hussainu Buba, wanda suka karrama shi da lambar yabo bisa ƙoƙarin da yake yi na wajen tallafawa al'umma da taimakon marayu da wajen taimakawa akan batutuwan da suka kawo cikas a rayuwar al'umma. Wannan ƙungiya ta ga dacewar bari ta yi kafa da kafa zuwa ita wannan hukuma ta immigration don tabbatar da cewar sun yi wannan karramawa ga wannan bawan Allah Alhaji Hussainu Buba bisa waɗannan ƙoƙari da yake yi na tallafa rayuwar al'umma. Ga shugaban wannan ƙungiya da bakinsa da yake shaidawa.
Sunana Ambassador Zaharuddin Sani Emiya. Yabon gwani ya zama dole. Abinda ya kawo mu wannan command ɗin a mazaunin mu na matasa ko kuma ƙungiyar matasa, akwai ɗaya daga cikin duties ɗin wannan ƙungiya shine take gano mutanen da suka bambance kansu wurin gudanar da al'amuransu na yau da kullum da ayyukansu na ofis. So ziyarar mu zuwa wannan Nigerian Immigration Service Kano State Command, dalilin shine akwai ɗaya daga cikin ma'aikatansu wanda is a Deputy Superintendent of Immigration wanda ake ce ma DSI Usaini Buba. Mutum ne wanda yake ya bambance kansa akan harkokin yau da kullum. Mutum ne mai ɗamara, amma ya aje ɗamararsa yana ayyuka irin na societal transformation, ma'ana abubuwan ci gaban al'umma. Sannan a ta fuskar aiki mutum ne gwarzo wanda a kowane lokaci, dare rana, a shirye yake. In aka kira shi kan aiki zai fito ba tare da ya nuna gajiyawarsa ba.
Yayin da shi ma yake bayyana nasa godiyar da tabbatar da cewar wannan karramawa da aka yi masa ba shi aka yi wa ba, an yi wa ilahirin ma'aikatan wannan hukuma ta immigration da ke nan jihar Kano, musamman shugaban wannan hukuma AM Abubakar, ma'ana Ibrahim Muhammad Abubakar. Wannan karramawa su aka yi wa, kuma ya sadaukar da ita ga ɗimbin jami'an wannan hukuma ta immigration don tabbatar da adalci da daidaito.
A sunana Usaini Buba, Deputy Superintendent kuma Chief of Staff Controller, Nigerian Immigration Service.
To gashi wata ƙungiya ta zo ta karrama ka, wani irin farin ciki za ka nuna masu sauraro?
To gaskiya wannan farin ciki dai bai zai musanyu ba. Dama a rayuwa abin da ake nema, ka yi abun alkhairi, jama'a su saka ma da alkhairi. To alama kenan ya nuna abin da muke jama'a suna amincewa da shi kuma suna yarda da shi, masha Allah tabarakallah.
To daga ƙarshe wani kira za ka yi ga al'umma su yi koyi da irin wannan abu da kake?
Ka san dai gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba. Dole ne jama'a su shigo ta kowane ɓangare, kowa ya kawo nashi taimako, walau sisi walau toro, a zo a yi a gina al'umma. Akwai mutane mabukata da yawa akan titi, akwai marasa galihu, akwai kuma wa'yanda dai su dai ma ba inda za su. To irin wannan idan za a yi ɗaya ɗauka ɗaya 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 ko ɗaya biyu ɗaya biyu, sai kaga an ci ma buri insha Allah. Duniya ta gan shi kuma suna gani, kuma ina tabbatar ma da cewa su ma wannan ya ishe su huɓɓasa, kowa ya tashi ya yi abin da ya kamata a yi, wanda kowa zai samu tagomashi a nan duniya har ya a ranar kiyama gaba ɗaya.
Hussaini Buba ya tabbatar da cewar zai ci gaba da ƙoƙari wajen tallafa marayu da waɗanda ba su da lafiya da kuma ƙoƙarin share hawayen mata zawarawa don ganin sun sami kyakkyawar rayuwa a gare su. To ai dama ɗan Hausa ya ce yaba kyauta tukwici. Dan shirin namu ya leka zuwa ga batun yadda ake neman taimakon al'umma, musamman ga wata baiwar Allah da aka kwantar da ita a asibitin ƙashi na Dala da take buƙatar agaji kuma ba ta da hali.
Sunana Warisa Ibrahim Kazaure, ni ce marar lafiyar da nake buƙatar taimako don Allah bayan Allah. Mun je asibitin Dala Orthopedic, ba ni da lafiya kimanin wata 5 kenan ina kwance, ba na iya komi. Komi sai an muni, a nan nake fitsari, a nan nake kashi. Mun je asibiti an mun bil ɗin kimanin miliyan 6 har da wani abu, mu kuma ba mu da halin wannan aikin. Bayan Allah, ina neman taimako a gare ku. Don Allah a taimaka min, ina da buƙatar taimako wanda Allah ya sa yake da hali, al'umma Annabi a taimaka min, mai ɗari mai kwabo wanda Allah ya horewa.
Ga wanda Allah ya ba wa iko zai taimaka mata sai ya zo shirin Duniya Rumfar Kara domin ƙarin haske a kai. Duniya Rumfar Kara. Duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku, musamman Aliyu Wali. Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma da gabatar nake cewa Allah ya ji she mu khairan. Na barku ƙalau, sai kun sake jina.